Allah shine kowane bawa da ni'iman da Allah ya masa, in ya gode ma wannan ni'iman sai Allah ya ƙara mashi. Mu gode da Allah ya yi mu musulmai, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Mu gode da Allah ya yi mu tijjanawa. Mu gode da Allah ya yi mu 'yan faila, 'yan failan Shehu Ibrahim Inyass. Kan mu manta akwai cikin annabawa, akwai annabawan da suka so Allah ya mai da su a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko babu?
Akwai su.
Allah ya ce ku tsaya inda na tsaye da ku.
Allahu akbar.
Mu kuma sai Allah ya yi mu a ƙarshen zamani, ƙarshen zamanin kuma a cikin al'umma, al'umman wa? Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi akwai ni'iman da zamu gode, akwai godiyan da zamu yi ma Allah mu iya biyan Allah wannan godiyan?
Babu, babu godiya.
Wasu ba mutuna, wasu sun nema ba su samu ba.
Ba su samu ba, alhamdulillah.
Kaga ashe kana cikin ni'ima amma baka san ni'iman da Allah ya maka ba.
Ni'iman da Allah ya yi ba. Allah.
Sannan Allah ya yi maka, ya yi ka batijani.
Alhamdulillah.
Batijanin nan a cikin duk 313 ko na sufaye, Shehu Tijjani shi kuma shine Allah ya yi shi katimin, shine shugabansu gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Duk wani mai ɗariƙa yana ƙasar Shehu Tijjani.
Allahu akbar.
Kai kuma har ila yau Allah ya ƙara maka ni'ima, ya yi ka ƙarshen zamani, zamanin Shehu Tijjani.
Allahu akbar.
Eh, to kaga wannan ni'ima ne.
Kwarai kuwa.
Sannan Allah ya yi ka ba faile, dan faila Shehu Ibrahim. To ƴan uwa, nasihar da zan yi mana, har da ni mai magana, wallahi tallahi mu gyara rayuwarmu, mu ji tsoron Allah.
Allahu akbar. Tabbas.
Yaya zamantakewanka tsakaninka da 'ya'yanka? Kana cika haƙƙin da Allah ya ɗora maka a kanka? Allah zai tambaye ka.
Tabbas.
Kiwo ne.
Kwarai kuwa.
Yaya zamantakewanka tsakaninka da matarka? Ya zamantakewanka tsakaninka da maƙocinka? Duk akwai su yanzu? Akwai su yadda Allah ya faɗi?
Wallahi.
Akwai?
Da wuya.
Babu ko? To ashe dole mu shiga cikin masifu iri-iri.
Tabbas, tabbas.
Duk wannan masifun da kuke gani duk an sauka akan tafarkin da Allah ya faɗi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dole a sha wahala.
Dole za a sa wahala. Tabbas. Masa.
Malami ba zai faɗi a ji shi a saurare shi ba.
Allahu akbar.
Talaka ba zai da almajiri da muridi ba zai zo ya tambaya ba.
Ko Allahu akbar.
Aga akwai matsala.
Kwarai kuwa.
Yanzu in an ce addu'a, wani ma da assalamu alaikum ya tashi ya fita.
Shi kenan.
Bai buƙata addu'a.
Bai buƙata. Bai buƙata.
Wallahi tallahi, kun ga irin su shehi, duk garin da kuka ga irin su shehi, wallahi tallahi ni'iman da Allah yake saukarwa a garin ta dalilin su Allah kaɗai sani. Imtihanin da suke ɗauke ma garin, wallahi tallahi su kansu ban san imtihanin da suke ɗaukewa ba. Duk dare ba su bacci, ƙoƙarinsu Allah ya sa garin nan ya bunƙasa ta. Idan Allah ya bunƙasa garin, arzikin waye? Arzikinsu ne. To in ba su gaya ma Allah ba, Allah zai ya sa abin da ake nufi da gari? Ai bai sani ba. Shi ko Allah ƙofarsa a buɗe take. Da ka ce assalamu alaikum, bismillahir rahmanir rahim, Allah mun roƙe ka dan arzikin Annabi Muhammadu, Allah dan mutuncin manzan Allah, Allah dan arzikin manzan Allah, Allah ka zaunar da mu lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Lafiya, alhamdulillah.
Allah ka buɗa ma kowa na garin nan, Allah ka yi ma arziki kowa arziki, Allah ya kai ma kowa fatayi. A ƙarshe nasiyar da zai yi mana ‘yan uwa, kun ga zikirin juma'a, ko ba za ka shiga ɗariƙar Shehu Tijjani ba, ka yi ƙoƙari daren juma'a lokacin da ake zama ɗin nan ake zikiri, ka yi ƙoƙari ka je ka zauna tare da masu wannan zikirin. Akwai fa'ida.
Kwarai kuwa.
Yanzu dattijon nan ya yi misali, ya yi shekara 30 yana Yana wazifa, karanta ɗariƙar Shehu Tijjani, yana wazifa, yana lazimi, yana zikirin juma'a da sauransu. Don Allah mu gaya ma junanmu gaskiya, idan ya zo cikawa da imani sai an ce ya faɗi la ilaha illallah? Sai an ce mashi? Me yasa?
Ba sai an ce saboda ya saba.
Ya saba, yana yi, ya bai jikin shi.
Ya saba, tabbas.
Amma abin da baka saba da shi ba, ba yadda za a yi a ce ka yi ka iya ɗaukar shi nan da.
Kai ina bai ɗauka ko alama. Tabbas.
Saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arziki ne wanda ba ta yankewa, ba ta ƙarewa, sai kuma mai rabo.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah shi ba mu rabo.
Yau duk abin da ka saba da shi, da shi da ka cika.
Da shi za ka cika. Allahu akbar.
Akwai abin da ko da kuke gani mutum ya zo faɗi ya ce ya Shehu Tijjani, bakin ne ya saba da faɗin ya Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, shi yasa ya faɗi.
Na. Ya riga ya saba, ya saba.
Da kuma zuciyar su ne a cikin zuciyar, shi ne Allah ya bugi zuciyar faɗi.
Tabbas. Allahu akbar.
Akwai wani kafiri da shi da wani zakiru za su yi tafiya, za su je fatauci. Shi zakiru zai je kamar ziyara yadda na zo haka, shi kuma wannan kafirin nan zai je fataucin shi ne, zai je sayayya.
Na'am.
Sai motar su ta faɗa rami.
Bismillah.
Motar na faɗa rami, shi zakirin na ƙasa majazubi sai ya ce ya Shehu Tijjani.
Allahu akbar.
Shi kuma kafirin nan sai Allah ya yaye mashi hijabi, sai ya ga wani dattijo mai saje ya zo ya ɗaga mota ya maida ita kan titi, sun ci gaba da tafiya.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Shi kafirin nan Allah ya yaye ma wannan hijabi.
Iko.
Suka ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tafiya. Ana zuwa nan gari sai zakiru ya sauka, sai kafirin shi ma ya sauka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai da zaka je fatauci kuma ina? Ya ce ai inda kai nan na yi.
Allahu akbar. Ya
Me yasa? Ya ce ai ni idan ka je zawiya ne, ni ma nan dan je.
Allahu akbar.
Ya bi zakirin suka je zawiya.
Alhamdulillah.
Suka je zawiya kawai, to me kake? Ya ce shi fa yanzu musulunta zai.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Me yasa? Duk bai faɗi abin da ya gani ba. Ya musulunta, aka bashi musulunci, ya anshi suna, ya yi wanka, ya yi komai.
Tabbas. Allah akbar. Allahu akbar.
Sai ya ce to shi wannan dukiyar nashi me hukuncin shi?
Allahu akbar.
Shehin zawiya ya faɗi hukuncin kuɗi, aka yi abin da ya dace da kuɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya koma ya tare a masallaci.
To.
A'a, sai shi wannan mai musulmi yana son ya gani an ba shi wuridin ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani, bai ga an ba shi ita ba.
Zaka. Allahu akbar.
Sai shi shehin zawiya sai ya ce to Malam Muhammadu, ya ce na'am, yanzu zaman ka yanzu ba zai yiwu haka ba.
To. Tabbas.
Saboda menene? Ka saba da sana'a. Saboda haka ne yanzu mu kuma ba mu da abin da za mu baka jali, amma ka zo mu baka wuridi, ka je ka dinga karantawa.
To. Na'am. Allahu akbar.
In Allah ya taimaka sai Allah ya kawo maka jalin da za ka je kai kasuwancinka har ka samu kai aure.
Allahu akbar. Na'am.
Ya ce to shikenan.
Allahu akbar.
Yanzu wani wuridi da baka? Aka ce ya je ya dinga karanta ya laɗifi, ya laɗifi. Ya ce shi bai son ta.
Iko Allah.
Me kake so? Aka ce hasbunallahu, ya ce bai so.
Iko Allah.
Ya dafiyo, ya ce bai so.
Allahu akbar.
Ya razuku, ya ce bai so.
Allahu akbar.
Me kake so? Ya ce wuridin nan da zakirin nan ya faɗi
Ya faɗi.
ita nake so.
Allah.
To me zakirin nan ya faɗi? Ya ce shi ya ce ya Shehu Tijjani, ya ce shi wannan wuridin yake.
Allahu akbar.
Sai aka ce ma ai ba wuridi ba ne, sunan wani bawan Allah ne waliyi.
To. Allah.
Ya ce shi ya ji sanda zakirin nan ya ce ya Shehu Tijjani, yana kuma faɗi ya Shehu Tijjani, Allah ya ɗauke motarsu a cikin rami, ya ɗora su akan hanya, suka ci gaba da tafiya.
Allah. Akan titi. Allahu akbar.
Sai aka ce to shikenan, je kai ta yin ya Shehu Tijjani.
Allah. Allahu akbar.
Ya shiga masallaci, malam yana ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani. In ya zo kamar irin nan wajen nan da aka sa 12 nan, sai ya ce junction.
Allahu.
Oh, junction.
Eh, shi a wajen shi junction ne.
Wajen tsayi ba.
Allahu akbar.
Eh, in ya ci gaba, ya ci gaba, in ya zo nan haka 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 haka, yana nan yana nan, wata rana kawai sai ya zo ya ji an taɓa shi kawai, an ba shi kuɗi haka cikin leda an ko da zai ɗaga kanshi kawai ga wani dattijo ne mai irin wannan dattijon nan da ya gani a wancan lokacin, shi ya zo ya.
Iko Allah. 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 Wanda ya ga a wancan hanya ne. Allahu akbar.
To kaga duk abin da ka yi imani da shi To shi kenan.
Alhamdulillah.
Da ka riske shi.
Allah ya ba mu.
Saboda haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Saboda haka yan uwa mu dage. Yanzu ko yan izala da suka ce zikirin juma'a baya da kyau, yanzu sun ce wannan lokacin da 'yan ɗariƙa ke zama tsakanin la'asar zuwa magariba, sun ce wannan lokacin yana da fa'ida sosai. Ko ba za ka je ka yi zikiri yadda 'yan ɗariƙa suke yi ba, to ka samu wani wuri ka natsu kai ta istighfari.
Allahu akbar.
A wannan lokacin duk abin da ka gaya ma Allah, to Allah zai amsa.
Allah.
Ƙofar Allah buɗe take tun daga ƙarfe 4 nan har zuwa magariba.
Allahu akbar.
To duk wanda ya abota da waliyi zai zama waliyi.
Allahu akbar.
Duk wanda ya abota da ɗan iska, duk wanda ya abota da mai kuɗi, haka ne ko?
Haka ne.
Saboda haka nan wallahi mu yi abota da waliyai don gobe kiyama mu tsira.
Allahu akbar.
Zikirin juma'a nan da muke gani, akwai lokacin da Allah ya halicci wasu mala'iku suna yawo, ya ce ku je ku binciko mun me ke faruwa a gari, wasu me ke faruwa. Ya ce to Allah, mun je wani wuri mun.